إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi. Yau muna 17 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2026. Mun haɗa wannan farfajiyar makaranta mai albarka, Alfaruk Islamic Academy, da ke Alfa da ke unguwar Dosa cikin garin Kaduna, domin ci gaba da littafinmu na gaba na daura wanda za mu fara shi a yau bayan kammala wancan littafi na asihir. Littafin da za mu karanta a yau, kamar yadda muka sanar, shine Ashirun Mujibatun Linnajati. Ashirun, wasu ibadu guda 10, mujibatun, waɗanda waɗannan abubuwa guda 10 hanyoyi ne. Mujibat a yana nufin atturuk, hanyoyi ne linnajati da za su kai musulmi zuwa ga tsira. Waɗannan wasu hanyoyi ne guda 10, kowace ɗaya daga ciki idan musulmi ya riko da ita, to tabbas zai tsira wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma dama wannan kuma shine ƙarshen gurin duk wani musulmi a doron ƙasa, ya zamto ranar haɗuwarsa da Ubangiji ya zamto kuɓuta ne ba azaba ba, rahama ne ba kishiyar haka ba. Allah ta'ala ka ba mu ikon karanta su daidai da fahimtar su daidai da kuma aiki da su, kuma ka sa karatun ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba, don tsarkin sunayenka. Malamin da ya wannan littafi, mun sha karanta littattafansa a nan, shine Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Albadar. Malam Abdulrazak dan Abdul Muhsin Albadar malami ne babba, har yanzu yana koyarwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa ma babban malami ne, shi ma yana nan a raye. Shi kanshi wannan malamin dattijo ne, to balantana mahaifinsa. Mahaifin ya kai kimanin shekara 100 ba kaɗan a rayuwa. To da haka ya kai matakin da ma tsufa da girma ya sa ya rufe dukkan majalisin da yake na karatu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mantuwa ya shigo cikin kwakwalwansa, yana yawan manta abubuwa. Ganin haka, shi da kanshi sai tara dukkan ɗaliban gaba ɗaya, ya ce yau zai sanar da su cewa kada ya zo saboda tsufa ya shigo da wani abu cikin addini wanda ba yana sanaye hakan ba. Don haka abin da ya yi Allah ya karɓa mishi, sauran kuma zai koma ya jinyan kafansa da yake ciwo, ya jira lokaci. To rayuwarsa ta yi albarka, tun daga ɗan shi na yanzu duniya na amfana da shi. Ni kaina na yi karatu a gaban wannan malamin a majalisinsa, na halarci majalis ɗinsa ban san iyaka ba. Na biyu kuma ina bin shi daga nesa, yana da wani aji da yake daga nesa, ana sa littattafai online ana sauke su. Ko yau ɗin nan na ta kwana ɗaya ne kaɗai bayan karatu a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ban san ko yau na ciki ba ko yau ba ta ciki, amma dai kwana ɗaya ne ko biyu, ina jin Juma'a kaɗai ko Asabar ne baya darasi. Allah ya saka musu da alkhairi. To yan uwa, ku zo mu je. Malai ce: Bismillahir rahmanir rahim. Ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kamar yadda muka sha faɗa, buɗewa da Bismillahir rahmanir rahim sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da zai aika da wani takaitaccen sako mai muhimmanci. Kuma idan kun kalli littafin, ba babba ba ne can wanda za a iya ce masa babban littafi. Yana daga cikin fa'idan da ya sa muka sanya shi, saboda a gama shi cikin nishaɗi ba tare da jin an tsawaita ba. Malai ce: muqaddima, gabatarwa. Mun sha bayani game da muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala abdillahi wa rasulihi, tsira da amincin Allah tabbata ga bawan Allah wanda shi ba Allah ba ne, ba a bauta mai, kuma bai yadda ma wani ya bauta mishi ba.
Wa rasulihi, amma lokaci guda kuma shi ba daidai yake da duk wani mutum ba, manzo ne na Allah, yana da fifiko da daraja akan duk wani abin halitta da ke ban ƙasa. Wa khalilihi, kuma wanda nake roƙon tsira, ƙarin daɗin tsira da aminci a gare shi nan, badaɗayi ne na Allah, ma'ana wanda ke laifin da ba a ganin laifinsa, ma'ana wanda ake mai ƙaunar da ba ma zai laifin da za a gani ba, ba ma za a bari ya laifin ba, sallallahu alaihi wasallam. Wane ne shi? Ce nabiyina, shine annabinmu Muhammadin, Muhammad Shayabo, wa ala alihi, da alayensa, su ne iyalansa da sauransu, wa ashabihi, da sahabbansa, ajma'in, ba tare da cire ko ɗaya a cikinsu ba, dukkansu, saboda ahli sunna ba su zagin sahabbai. Wa man tabi'ahum, to ga inda mu ma muka shigo. Ina ƙara roƙon tsira da amincin Allah da addu'a ta gari ga duk wanda suka bi su bi isanin, da kyautatawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako, zuwa ranar alkiyama. Mala ce amma ba'du, bayan haka ya ku yan uwa, fa innal abdal muwaffaq, dukkan bawan da aka datar da shi, duk bawan da Allah ya kaddara mishi dacewa, to idan ka gan shi a nan duniya zaka tarar da shi yajtahidu fi islahi nafsihi, zaka gan shi yana ta ƙoƙari wurin ganin ya gyara ransa, wa tazkiyatiha, da ganin ya tsarkake ran ba tare da ta samu datti da zai sa Allah ya masa azaba ba. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudgha, ko akwai wata tsoka a jikin mutum, in ta yi kyau komai yayi kyau, in ta lalace komai ya lalace. Yace ku saurara da kyau, ita ce zuciya. To shine mala ya ce duk wani mutum bawan da aka datar da shi, in dai Allah ya datar da shi, to zaka ga yana ƙoƙarin wurin ya ga zuciyarsa ta yi kyau kuma ya tsarkake ta. Wa najatiha, kuma zaka ga yana ta ƙoƙari wurin ya ga zuciyarsa ta tsira, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da ranar lahira. Ta tsira daga mene ce? Mina shurur, na daga sharrurruka na cututtukan zuci da ɗabi'u. Wal mahaliki, kuma tana ƙoƙarin ta ga ta tsira daga duk wani abu da ke halaka ɗan adam. Malai ce fa hadha matlabun azimun, tabbas wannan abun nema ne mai girma, duk wani mutumin kirki abin da yake fatan ya samu kenan. Wa ghayatun jalila, wannan fa ganin an gyara rai da zuciya ɗin wata manufa ce mai girma, shammara ilaihal mu'minun, wanda ta sa mu'minai suka dage damtse, ma'ana suka jajirce. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce in goman ƙarshe sun shiga na Ramadan, shammara, yana dage damtse ba, ma'ana yana ƙara ƙoƙari kan ƙoƙarinsa. To muminai haka su ma suke, sukan ƙara ƙoƙari kan ƙoƙari. Wa shagala balahum, kuma wannan dalilin na neman gyaruwan zuciya da tsiranta shi yasa dukkan muminai suka shagaltar da baluhum, ay qulubuhum, suka shagaltar da zukatansu, at-tafakkur, wurin ganin suna ta tuntuntuni, fi amri najatihim, ta ya za a yi su tsira ne wai a ce yau sun haɗu da Allah cikin aminci ba tare da Allah yana fushi da su ba. Ya Allah ka samu a cikinsu. Wal bahthu, kuma wannan yasa duk mutanen kirki suke tsananta bincike, anil mujibat, ta ji fahimtar wasu hanyoyi ne, allati fiha fawzuhum, irin hanyoyin da za su akwai rabautansu a ciki, wa salamatihim, kuma akwai kubutansu daga azaban Allah da fushinsa, ballantana su shiga gidan wuta. Hatta kai ba fa gushe ba har sai da aka kai matakin da inna hadhal hamma, lallai wannan damuwa irin na zuci da tuntuntunin ya za a yi a tsira, warada ala khairi hadhihi al-umma, sai da aka ruwaito cewa ya faru ma ga waɗanda suka fi kowa alkhairi a wannan al'umma, ba'da nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai abin nufi, an samu wanda ma sun fi kowa daraja da matsayi a wannan al'umman. Idan ka cire annabin al'umma, su suka fi kowa daraja, amma kullum zuciyarsu tunanin ya za a yi ne su tsira, ya za su tsarkake zuciya. Su waye malam yake nufi? Ya ce humul khulafa thalathatul al-awa'il, su ne mutum uku na farko. Idan ka ƙirga asalin khulafa, khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, to idan ka kirgo ukun farko su nake magana. Wa yake nufi? Waye farko? Sai wane? Sai wane? Sai Uthman. A'a, sai Uthman sannan Aliyu. Aliyu na huɗu ne, shine abin da ahli sunna muke kansa. Shi ma haka ya tabbatar, radiyallahu an. Mun gane ko? Ya yarda da fifikon Sayyidina Uthman a kansa. To saboda haka Malam ya ce wani abu kenan yana nuna wani abu ya faru da waɗannan mutum ukun, shi yasa har yake gaya mana zuciyarsu ta shagaltu da wannan damuwan ya za a yi su tsira ɗin. Duk da kaga waɗannan ai tsiratattun ne, tunda an musu bishara da aljanna tun suna duniya, suna cikin mutane 10 da aka yi mu bishara a duniya da aljanna tun kafin su mutu. To me ya faru? Malam ke so mu sani a matsayin shimfiɗa kafin ya fara kawo mana hanyoyin. Ya ce fan Uthman bin Affan, ku ji kissan nan da kyau. Fan Uthman bin Affan, an karɓo daga Uthman ɗan Affan. Kun san wane ne shi? Menene alkunyansa? Zun Nuraini, ma'abocin haske biyu. ‘Ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam har biyu ya aura. To shi da kanshi yake cewa baina ana jalisun fi dhilli utamin min al-ata'imi, wani lokaci ina zaune a ƙarƙashin wani gini, irin ginin Larabawa, irin tusan sukan gini na tubali ko na duwatsun, kaga sun jajjera dutse, irin ginin da kuna kallon fim ɗin da ɗin nan, za ku ga katangansa ai na jeran duwatsuna ne, kamar da yanzu ki ce katanga. Ya ce ina zaune inda inuwa ta karkato wurin, ina zaune. Marra alayya Umar, sai na Umar radiyallahu anhu ya zo ya wuce ta inda nake. Fa sallama alayya, ya mun sallama. Falam ash'ur, ni kuma ban ji ba. Ash'ur, hankali na bai ji ba, annahu marra, cewa wai Sayyidina Umar ma ya zo ya wuce kusa da ni. Wala sallama, ballantana in ji sallaman da ya mun. Ya wuce mun sallama, ban ji cewa ya wuce ba, ballantana in gane ya yi sallama. Da Sayyidina Umar ya ga haka, sai abun bai masa daɗi ba. Fantalaka Umar, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tafi, hatta da khala ala Abi Bakarin, shi ma sai wuce wurin wanda ya fi shi, shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Fa qala lahu, ya ce ma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ma yu'jibuka, shin ba zai baka mamaki ba, anni marartu ala Uthman, a ce maka na zo na wuce wurin Sayyidina Uthman, Uthman yana zaune in wuce shi, fa sallamtu alaihi, in yi ma Sayyidina Usman sallama, falam yarudda alayya salam, amma Sayyidina Uthman bai amsa mun ba. Sayyidina Abubakar, kai ba kai mamakin haka ba? Wannan ai abun mamaki ne sai Abubakar ko a ce in ma Usman sallama in wuce inda yake in sallama bai amsa ba. Wa aqbala huwa wa Abi Bakrin, ai sai suka tashi. Kun ga inda ake gyara tsakanin mutane suka yi saɓani, ba ƙara farraka su ba. Sai suka tashi tare da shi sai da Abubakar, ba su nemi kunni na uku ba, ba su yi posting a social media ba, ballantana su status su zagi ko su habaici. Sai suka tashi suka yi gaba da gaba. Haka ake maganin matsala. Ka fuskanta kawai ka yi, kar ka zama mai riko, ka yi abu kawai ka magance, ka ajiye, ka huta ma zuciyarka. To shine ya ce sai muka tafi da ni da Sayyidina Abubakar fi wilayati Abi Bakarin. Kun ga girmama irin na Sayyidina Umar. Yace mun tafi ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar, tunda in shi ma ya jagoranci maganan na farko damewa za ta yi, tunda shi aka yi malaifin. In wani ne ya shigo za a fi samun sauƙin magance abin. Sannan ba ma wannan ne mafi muhimmanci ba, ya yarda Abubakar ya fi shi falala, ya yarda ya fi shi daraja, ya yarda ya fi shi matsayi. To don haka ka sa na sama shi ma hanyar samun waraka ne. Suka tafi, Sayyidina Abubakar yana gaba yana bin shi, hatta sallama alayya. Sayyidina Uthman fashi da kanshi yake faɗi, ya ce har suka zo suka yi min sallama jami'an, duka su biyun. Cewa sun masa sallama su biyun ya nuna Sayyidina Umar bai kullace shi ba. Dan da ya kullace zai ce ai ɗazu na yi bai amsa ba, sai dai kai kai mishi. Amma sai ce fa sallama alayya jami'an, dukkan su suka ce da ni assalamu alaikum. Kaga kenan bai kudurce komai a ran shi na mugunta ba. Thumma qala Abu Bakar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Abubakar Allah ya masa ya ƙara yadda a gare shi ya ce ja'ani akhuka Umar. Allahu akbar. Tun a nan ma yayi sulhu umma matsala ce yayi. Yace dan uwanka ne Umar ya zo wurina. Kaga har yanzu ya nuna dan uwanka, bai ce wannan shegen ko wannan yar banzan ba ko mutumiyas yar kin dai san ita din. A ya ce dan uwanka Umar ne ya zo wurina. Kun gane? Yace ya zo guna. Kuma wannan faɗan sai nuna adalcin Sayyidina Abubakar. Kenan bai ɗauki maganar Sayyidina Umar kawai ya hau ba saboda Sayyidina Umar ya fi Abubakar daraja. A'a, yanzu yana so ya ji inda uzuri ne, ko Umar bai fahimta ba ne, ko kila kuskuren daga wurin Umar ne. Kaga adalci. Allah ka ƙara yadda a gare su. Fa zakara, ya ce da Sayyidina Umar ya zo ya ambata mun cewa annahu marra alaika, cewa ya zo ya wuce inda kake, fa sallama, kuma ya maka sallama, falam tarudda alaihi salam, amma baka amsa mai sallama ba. Faman ladhi hamalaka ala dhalik, Ya Sayyidina Uthman, me ya kai ka aikata haka alhalin ka san shaidan zai iya raba tsakaninmu, bayan ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu a dunkule? Ya za ka yi abin da tun yanzu za a fara jin kanmu a junanmu? Faƙultu, Allah sarki Sayyidina Uthman ya ce, sai na ce wallahi, magana ta farko dai ina rantsuwa da Allah kafin in ce komai, ma sha'artu, wallahi ni ban ji a jikina ba, annaka mararta bi, ka zo ka wuce. Ya ce wallahi ko takun wucewanka na tafiyanka ban ji ba, wala sallamta, ballantana in ji sallaman da kai mu. Me yake nunawa? Da ya gan shi, shi zai fara tashi ya je wurin shi, tunda ya san yana gaba da shi. Kun gane magana? To duk abin gayan shi ne me malam ke so mu ji. Kun sai maganan cewa su kansu zuciyarsu na shiga damuwa akan ya za su yi su tsira ko? To mu je tafiya. Qala Abubakar, sai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce sadaka Uthman, ya ce wallahi gaskiya Uthman ya faɗa ya kai Umar. Bi ma'ana a yanda na san halin Uthman, ni na san ba zai haka ba. Wa qad shagalaka an dhalika amrun, na san wani abu ne shagaltar da kai Uthman, saboda na san ka in abu ya dame ka haka kake sai kaga bayansa. Yace wani abu ne shagaltar da kai. Qultu, sayyidina Uthman ya ce ina jin haka, yana zaune, kun sai ya ce yana zaune a ƙarƙashin inuwa ko? To ko da suka yi sallaman suna maganan, su suna tsaye ne, shi yana zaune. Sai ce ajal, wallahi gaskiya ka faɗa ya sayyidina Uthman, wani abu ya sayyidina Abubakar, wani abu ne a raina. Qala, sai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ma huwa, menene shagaltar da kai da har dan uwanka ya wuce baka ji ba ai ma sallama? Wannan ya nuna kila kana buƙatar shawara ko wani abu na damuwa da ka shiga. Faqala Uthman, dan Allah bari ku ci. Sai sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ce tawaffa Allahu azza wa jalla nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwan annabinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu qabla an nas'alahu, gabanin mu samu dama mu tambaye shi an najati hadha al-amr, wai ina hanyar tsira addinin nan da fituntunun da za su faru bayan tafiyan shi, ta ina mu za mu tsira? Shine abin da ya hana shi zaman kwanciyar hankali, yasa yake tunanin da har aka wuce bai san an wuce ba. Ya ce mun so haka, amma gashi ya rasu ba mu samu mun tambaye shi ba wasu hanyoyi zai, wata hanya zai gaya mana da in muka bi ta za mu kulle kai tsaye ba tare da kwana ba mu kankame. Qala Abubakar radiyallahu anhu, sai sayyidina Abubakar ya kalle shi ya ce qad sa'altuhu an dhalik, kwantar da hankalinka, ni na tambaye shi. Allahu akbar. Allah mun gode ma da abin da sayyidina Abubakar yayi. Ai da bai yi ba mu ma da muna nan cikin fagamniya malam. Ya ce na tambaye shi game da wannan. Qala, sayyidina Uthman ya ce kar ku manta a tsaye ke ko a zaune? A zaune. Fa qumtu ilaihi, ya ce sai ne firgigib na miƙe na tafi na tsaya gaban sayyidina Abubakar. Da duk maganan da ake wasan yara ne a gurin shi, yanzu ne aka taɓo abin da yake mai tashin hankalin cewa an tambayi ya musulmi zai iya tsira. Faƙultu lahu, na ce ma sayyidina Abubakar, bi abi anta wa ummi, ya sayyidina Abubakar, fansa na uwana da uban sanka, uwana da ubana, ma'ana kafi mun uwata, kafi mun ubana, anta haqqu biha. Allahu akbar. Yace tabbas kai ne ko ka cancanta da kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayan, ni na san haka. Me yasa ya ce haka? Na farko dai al'amarin addini nan da shi aka fara tun ana ganiyan wahalan, su suka ɗibo wahalan suka jure. Na biyu, shi ya fi kowa luzumtan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin wani ya zo. Don haka duk abin da za a shiga a fita da shi aka yi shawara, da shi aka kulla, wa shawirhum fil amri, da shi aka yi. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, akan sama wannan aya ta sauka. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, akan sa ne. Sai ce lalle kai ka fi cancanta, bi ma'ana kafi mu falala, kai kana da girman da zaka iya tambaya, mu kan muna jin nauyi. Kun fahimci magana? Qala Abubakarin, sai na Abubakar bai wata wata ba, tunda shi ma ya ji magana alkhairi, sai ya fara yada alkhairi. Ya ce qultu, wata rana nake nace ya Rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma najatu hadha al-amr, wai menene tsiran wannan al'amari ne, me mutum zai riƙa ya tsira tashin farko? Faƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qabila minni kalima, duk wanda ya karɓi wannan kalman daga gare ni, allati aradtu ala ammi, wannan kalman da na bijirowa ammi, dan uwan mahaifi, Baffa ne ko ka shine baffa ko baffa na. Faraddaha alayya, sai ya dawo min da ita, ki karɓa. To wanda duk ya karɓa shi bai dawo min da ita ba, ya karɓe ta, ita ce kalmar shahada ko? Hadisin yanda yake shine, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga rayuwarsa za ta fita, ga irin taimakon da ya ba musulunci, ga gudunmuwan da ya bayar, sai zo yana cewa da shi, ka faɗi kalmar shahada, ni kuma zan shiga in fita in ma Allah magiya, ko baka taɓa sallah ko azumi ba, sai Allah ya ban cetonka. Sai ya ƙi karɓa, ya ce ala millati Abdul Muttalib, shi zai mutu ne akan addinin kakanninsu su Abdul Muttalib. To a hakan kuma ya mutu. To kun ga ya dawo mai da abin shi bai karɓa ba. Ya ce to duk wanda shi ya yadda ya karɓi kalmar shahada, ya santa, ya imani da ita, ya aiki da ita, lahu najatun, tabbas yana da tsira a duniya da lahira. An gane ko? To wannan hadisi yana cikin Imam Ahmad cikin Musnad ɗinsa da sanadi wanda yake hasan, hadisi na 20. To sai malam ya ce faman ta'ammala fi hadhihi alqissa, ku riƙe wannan kissan, zai ƙara kawo ta a gaba a wata gaba. Faman ta'ammala hadhihi alqissa, duk wanda ya zurfafa tunani, at-ta'ammul shine kayi tunani kwatankwacin yadda Sayyidina Uthman din can yayi, kai tunani mai zurfi. Duk wanda ya zurfafa tunani game da wannan kissa da muka karanta, al'azima mai girma, alima, a ƙarshe zai fahimci, zai gane, zai san cewa anna amran najati, lallai al'amarin yadda mutum zai iya tsira a duniyan nan da lahira, amrun azimun, wallahi al'amari ne mai girma, ba abun wasa ba ne. Hatta innahu, ku duba fa ku gani ta yadda har tunanin wai hanyoyin da mutum zai tsira ne ya kasance, la yahummu, yana sanya mutum ya shiga damuwa, wa yashghulu balal mu'min, ya shagaltar da zuciyar muminai as-sadiqin, masu gaskiya, su ne sahabbai kuma masu darajan ciki, a ce har an kai irin wannan matakin. Fa hadha Uthman, ku duba fa ku gani, Sayyidina Uthman ne, ahammahu amrun najati, al'amarin yadda zai tsira wai yake sa shi tunani irin wannan, ya shiga damuwa. Ma qaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa fa wannan Sayyidina Uthman din radiyallahu anhu shine fa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa fihi, dangane da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa Uthmanu fil janna. Ni ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ina faɗa muku Sayyidina Uthman dan aljanna ne, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4649, ko ma nan Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qauluhu, da ya ƙara cewa fihi, dangane da Sayyidina Uthman, ranar da ya kawo dukiya ya ba musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Duniya ta zama shaida, daga yau duk abin da Uthman zai aikata ba zai hana shi shiga aljanna ba. Bi ma'ana Allah ya ba shi imanin da ba ma zai aikata abin da Allah zai fushi da shi ba. Waja an Abdullahi bin Rawaha, Allahu akbar. Haka hadisi ya zo daga Abdullahi dan Rawaha radiyallahu anhu, annahu kana fi baitihi, ya ce wata rana ya kasance a gidansa, yana zaune a gida, wa inda zaujihi, kuma matarsa tana wurin, fa baka, kawai sai matarsa ta ji ya fashe da kuka. Fa sa'alathu, sai matan hankalinta ya tashi, ta tambaye ta ce mallazi abkaka, ya mai gida, me yasa ka kuka? Qala, sai ya ce zakartu qaulallahi azza wa jal, na tuna faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ne da ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wani ɗaya a cikinku, mace ko namiji, babba ko ƙarami, musulmi ko kafiri, annabi ko mabiyi, bafade ko ɗan fada, shugaba ko wanda ake shugabanta, illa wariduha, hatta sai ya bi ta kan wutan jahannama ranar alkiyama. Kana ala rabbik, wannan hukunci na za a bi ta wuta ta kanta, hatman, wani al'amari ne tabbatacce, maqdiyan, abun hukuntawa, ba wanda ya isa ya kauce kuma ba wanda ya isa ya tada wannan hukunci, ta zauna kenan. Idan kuka bi ta kanta za ku wuce siraɗi kenan. Thumma nunajji alladhina taqaw, kun ji maganan annajatu din. Thumma nunajji alladhina taqaw, a ranan ne za mu kuɓutar da wanda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokinsa. Wa nadharu zalimin, sannan mu ƙyale azzalimai, mu bar su, fiha, a cikin gidan wuta, jithiyan, a duddurkushe. Haka zaka ga mutum ba ma zai iya daga fuska ba, sai dai azaba kawai ake gasa masa. Allah ka tsare mu. Fala adri, ya ce to abin da ya sa ni kuka shine ban sani ba, anan ju minha amla, muna cikin wanda za mu tsira tashi ɗaya daga siraɗi ko ba ma ciki.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu za su wuce kaman walƙiya, Allah ka samu ne, wasu kuma kaman iska, wasu kaman doki da ke gudu, wasu kaman ɗan adam da ke gudu a ƙasa, wasu kaman mai tafiya. Bai gushe ba sai da ya ce wasu za su wuce siraɗi na yaga naman su kaman yadda ake yanka naman kwata. Haka da wani zai gama jina jina, duk jini fata fata, ya sha da ƙyar, zunuban sun yawa, musamman mai yanke zumunci. Wasu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna takawa za ta yi fatali da su sai gidan wuta, ba su da aikin da zai kai su. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kanmu annabawa ba abin da za mu iya a wannan ranar in banda mu dai an sa mun tsira, muna can ƙarshen gaba. Kowane annabi yana hango al'ummansa suna tahowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da muke iya sai dai addu'a mai cewa rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Allah ka kuɓutar, Allah ka tausaya, Allah ka ragwanta, Allah ka tausaya, Allah ka tausaya. Ana zubewa yana addu'a. Fa idza kanat hadhihi halus sabiqin, yan uwa, idan wannan shine yanayin da magabatanmu suka kasance, al-awwalin, wanda su ne fa yan farko da su aka fara addinin, minas sahaba, na daga cikin sahabbai, fil bahthi, muka ji cewa suna bincike, suna nema, an mujibatin najati, hanyoyin da za ta kai su zuwa ga tsira, fiddaraini, a gidan duniya da lahira. Wahum bushiru, alhalin mun sani, mun ji a hadisi cewa an musu bushara bi dukhulil jannati, cewa su za su shiga aljanna. Fa kaifa alhalu biman ba'dahum? To wanda kuma mu da muka biyo bayan su, ya muke tsammanin yanayin mu? Wa hadhihi risalatun, tambaya ya ce sai kowa ya ba kanshi amsa, san irin ƙoƙarin da zai ya ce. Wa hadhihi risalatun, dan haka a hannun kuɗin nan wani sako ne, wani ƴar ƙaramar ƴar wasiƙa ce, saƙo ce, maujuzatun, wanda take takaitacciya amma mai amfani. Shine abin da aka ce wajiz, abin da yake takaitacce amma yana da amfani da yawa, kaman gwal. Kun ga ai gwal ƙaramin shi sai ka ji kuɗi mai yawa ko? To saƙo ne muku kwatance da gwal da na san ku mata ne za ku fi fahimta. Harastu fiha, a cikin wannan saƙon na kwaɗaitu ƙwarai da gaske, alal isharati, da ya zamto na yi nuni, ila asharati umurin, zuwa ga wasu al'amura guda 10, wanda waɗannan al'amuran ta'addu, ana ƙirga su. Waɗannan abu da za mu ji a littafin nan ana ƙirga su da cewa min abrazil umuril azima, su ne mafiya girman abubuwan da suka fito fili, saboda tsakanin bawa da Ubangiji babu mai shiga. Amma abin da a sarari mutum zai yi a gane cewa allati tahsulu biha najatu, wanda suke samar da tsira, lil abdi, gabawa, to abu 10 nan da za ku ji tabbas hanyoyi ne na tsira. Don haka nan hariyun, ya dace, bi kulli muslimin, ga dukkan wani mutum musulmi, an yajtahida, kada ya lalaci, ya tashi ya ƙoƙari, fi ta'allumiha, wurin koyansu, ya san su, wal amalu biha, kuma ya aiki da su, wasuluki masalikiha, kuma mutum ya riko ya bi hanyoyin da suka ambata a ciki, wa ta'limiha, kai in ka gane ka bi, baka gama ba, haka nan ka koyar da su, liman tastati'u, ga duk wanda kake da ikon koyar da shi, min ahlihi, na daga iyalai, mutum ya koyar da iyalan shi, saboda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa wane wa ahlikum nara, ko ku kuɓutar da kanku da iyalanku daga wuta. Wa ikhwanihi, haka nan ka mutum ya koyar da shi wannan ga ƴan uwansa, liyafuza bin najati, ta yanda zai samu ya tsira da tsira, ya rabauta da tsira, fi duniya, a nan duniya, wa yawmal qiyama, da ranar alkiyama, wa yadhfura bis sa'ada, kuma ya rabauta da rayuwa mai daɗi, shine as-sa'ada, mutum ya ji daɗin duniya kuma ya ji daɗin lahira. Allah ka bamu al-abadiyya, jin daɗi na dundundun, ita ce aljanna, fi jannatin na'im, wanda ake samunta a cikin lambuna na ni'ima. Fa inna da'watal ibad, domin lallai kiran bayin Allah, ilan najati, zuwa ga tsira, wa tamhida turuqiha, kuma da shimfiɗa ma mutane hanyoyin da ake bi a tsira, wa tadhkira bi mujibatiha, da kuma asalin wato tunatar da mutane ga hanyoyin da ake bi a tsira ɗin, hadiyun qa'imun, wannan wata shari'a ce tsayayya wanda musulunci ya ce a tsayu da shi, wa sunnatun madiya, kuma sunna ce wanda tuntuni ba yau aka fara ba, bi ma'ana annabawa ma aikin da suka yi kenan, kama ja fil qur'anil karim, kamar ne zuwa cikin alqur'ani mai girma, Allah ta'ala yake cewa wa ya qaumi, ya ku mutane na, mali, me yasa ne wai, ad'ukum, ina kiranku, ila najati, zuwa ga tsira. Kun ga aikin annabawa ne wannan ko, da salihan bayi.
Amma kuma sai ku kuna kira na ilan nari, zuwa ga wuta. Malai ce wa qad qila, haƙiƙa wani mawaƙi ya faɗa a cikin abin da ya kamata mu ɗau darasi mu gane muhimmancin neman hanyoyin tsira. Yake cewa: ma balu dinika tarda an tudannisahu wa thawbuka ad-dahru magsulun min ad-danasi, tarju an-najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri ala al-yabasi. Ma baluka, me ya same ka kai musulmi? Tarda an tudannisa, ma balu dinuka, ya kai musulmi, wai me ya same ka ne in an zo ɓangaren addininka, tarda an tudannisahu, kake yarda yi datti, baka tantance me zaka bi, wa zaka bi, ina zaka yi sallah? Wani ba ruwan shi, duk inda ga dama zai sallah, amma ba duk abin da ya ga dama yake ci ba. Kun fahimci magana? Ba kowace riga ke isa je gaban mutane ba, amma kuma ko ina ga dama zai sallah. Wani ma sai ce bari in ne sallah sai in yi wanka. Kaga sallan ba ta darajar da za a yi mata tsafta kafin a yi ta. An ko gane abin da nake nufi? Wannan duk ɗabi'unmu ne. Wata za ta fito don hayaki jikin ta ce to bari in yi sallah, in ne wanka kaga sai in huta. A'a, ki wankan ki zo gaban Allah shi yafi. To me ya same ka ne addinin ka kake yadda yayi datti, baka damu ka tsaftace addinin ka ba? Wa thawbuka dahr maksulun min ad-danasi, amma riganka shekara guda kana wanke ta, da ta da ka kai ta, ta da ka maida a wanke, ko ka wanke ko ka kai a wanke ma. Ko ba haka muke yi ba? Da wuya ka sa sutura so uku ka kuma sake maimaita ta. Wani ma in ya sa wata bai ƙara sa wata. Haka ne ko? To me yasa kake damuwa da tsumma ga abin da ya fi tsumma daraja, shine addini? Tarjun najata, yanzu kai ɗin nan wai kana fatan ka tsira ne? Walam tasluk masalikaha, amma baka bi hanyar da ake bi a tsira ba. To tsaya ka ji, inna safinata, ita fa kwale-kwale, jirgin ruwa da kake gani, la tajri alal yabasi, ba ta tafiya a tsandaurin ƙasa. Ko ka taba ganin kwale-kwale akan titi? A ina kake ganin ta? A ruwa. Shi kuma ruwa a tsaye yake ko motsi yake? Motsi. Da haka kai ma sai ka motsa ka yunkura. Fa inna Allah azza wa jalla, domin lalle Allah mai girma da buwaya, nahaja lil abdi ne ko ya tsara ma bawa tariqan najati, hanyar da zai biya tsira. Wa fataha lahu abwabaha, kuma ya buɗe ma bawa kofofin tsira. Wa arrafahu, kuma ya sanar da shi waɗannan hanyoyin. Wa turuqa tahsilis sa'adati, kuma ya nuna ma kowane bawa hanyoyin da zai bi ya kuɓuta. Wa atahu, kuma ya ba kowane bawa asbabaha, hanyar da zai biya tsira. Wa hadainahu najdain. Wa hazzarahu, kuma Allah ta'ala saboda rahamansa ya gargaɗi kowane bawa min wabali ma'siyatihi, akan mummunan sakamakon da duk wanda ya saba mai yake samu. Yace ai dai kaga Annabi Nuhu, matansa da yansa da suka yi, kaga na bar su? Bai bar su ba. Sai ce to wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin, kai ma nema misali, in ka bi inda suka bi wahala zaka sha, kar ka bi. Wa ashhadahu, kuma Allah ya tabbatar ma mutum ala nafsihi, akan kansa, wa ala ghairihi, hakanan kuma akan waninka ma Allah ya tabbatar maka ka gani, shu'maha, irin asalin mummunan sakamakon da zunubi ke haifarwa, wa iqabaha, da irin uquban da Allah yake yi ma wanda ya yi zunubai din. To a ƙarshe mala ya ce wa qad ahsana alqa'ilu, haƙiƙa mawaƙin da ya wannan baiti ya kyauta. Yace wa hasratahu taqdi al-umur wa saramat sa'atuhu bayna dhulli al-ajzi wal kasali, wal qawmu qad akhadhu darban najati wa qad saru ila al-matlab al-a'la ala mahli. Yace me ya kai kaito ya dogon bakin ciki da damuwa? Taqdi al-umur, ga rayuwa na ta karewa. Nan wurin rubuta taqadda ko kuskuren bugu ne, taqdi ne. Wannan dadun din kasra ne a wurin, ya'un din kuma mai abin nan. Taqdi al-umur, rayuwa na karewa, wansaramat, kuma tana ta yayyankewa. Ƙarfinki na da ba shine na yanzu ba, ke kin sani. Haka ne ko ba haka ba? Kin san akwai abin da yanzu kawai ba kin gama shi a rayuwa, kin gama shi, an gama shi. To kowannen mu haka ne. Ga rayuwar na ta yankewa, sa'atuhu, lokutansa, lokutan rayuwar na ta yankewa ɗaya bayan ɗaya, canji na ta shigo ma rayuwa. Baina dhullil ajizi, ga nan kaskanci na gajiyawa kana ta gani, wal kasli, da kasala. Kila da wata aka fara buga kalangu, tana buga rawan kalangu tun bayan azahar sai 6n yamma, amma yanzu ko na minti 30 ta sai ta ga likita. Haka ne ko ba haka ba ne?
In ba ta da rabo sai ki tana kai yara musan da muka yi tasan iskanci awa 3 muna rawan kalangu ba sallah kenan. Kaga an samu matsala. To mai baiti ya ce wal qaumu qad akhadhu darban najati, ya ce ga mutane nan sun bi darba hanya ta annajati na tsira, wa qad saru ila al matlab, kuma gashi sun kai zuwa ga abin da suke nema, al'ala wanda yake na ɗaukaka, ala mahli, akan sannu a hankali. Bi ma'ana kar ki zauna, ki ta ƙoƙari iya abin da zaki, ba kuma ki cika ma kanki abin da ba za ki iya ba. Abin da zaki yi ki yi, abin da zaki ki yi, abin da zaki yi ki. In ya gagara sai ki ajiye, sai ki ɗauki wani ko ki canza shi da wani. Ita haka ake ma rayuwa. In ka tursasa rayuwa yadda kai za ta yi, ta fi ka ƙarfi. Yau da gobe sai Allah, in ji Malam Bahaushe. To sai malam ya ce wa sallallahu wa sallam wa baraka ala an wa an'ama, Allah ta'ala ya tsira da aminci da albarka da ni'imansa, ala abdihi, akan bawansa, wa rasulihi, kuma manzansa, nabiyina Muhammad, wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, gaba ɗaya. To a ƙasa ya sauke lamba ɗaya da ya kamata mu karanta ko a gurguje. Ya ce aslu hadhihi risala, asalin wannan sako da muke riƙe da shi, muhadaratun, wata muhadara ce a ulqiyat, wanda aka gabatar da ita fi jami'il birrul walidain, a masallacin Juma'a mai suna Birrul Walidain, fi Tabuk, wanda yake Tabuka, yana da can gefen garin Makka ne, kilometers masu yawa, fi tarikh, a ranar 22 ga watan Sha'aban. Sha'aban shine watan 8 aiko, shekara 1435, yan shekara 12 kenan dai. Waqad ijtahada ba'd al-fudala, haƙiƙa wasu daga cikin mutanen kirki masu daraja a wurina, su ne al-fudala, wasu masu daraja a wurina sun yi ƙoƙari fi tafrighiha wa tansiqiha, wurin fitarwa da kuma tsarawa. Su suka fitar da wannan abu da ke rubuce kuma suka tsara shi a yanda kuka gan shi. Sai dai ni malam da ne muhadara, wa qumtu bi muraji'atiha, ni na duba abin da suka yi, na kalla, na ga lallai sun rubuta, ba su cire wani abu ko ba su ƙara abin da ba haka nake nufi ba. Wa idafati ba'd al-fawaidi alaiha, kuma na ƙara wasu fa'idoji a ciki bayan na ga abin da su suka kawo, ni ma na ƙaƙƙara wasu abubuwa da zai amfana da su. Wallahu as'al, ya ce Allah nake roƙo, an yajziya, da yayi sakamako, kullama ijtahada fi ikhraj hadhihi al-madda, ga duk wanda ya ƙoƙari wurin fitar da wannan matashiya, wa nashriha, da kuma yada ta, bainal muslimin, a cikin al'umman musulmi, khairal jaza, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wa khassa minhum al-ikhwa, lallai zan keɓance addu'a ta ta musamman wasu 'yan uwa fi maktab Itqan, wanda suke maktab na Itqan, fi daulatil Kuwait, wanda suke kasan Kuwait. Kaga inda dukiya ke amfani ko? Su kam ina ƙara addu'a limazidin ƙari a kai inayatihim, limazidi inayatihim, saboda kulawa ta musamman ɗori akan wancan da na faɗa wanda su suka bayar, wa juhdihim, da ƙoƙarin da suka yi, fi ikhraji ha, wurin fitar da ita. To ma muna roƙon Allah ya sa mu cika cikin wannan addu'a da malam yayi. Insha Allah idan mun zo gobe sai mu tashi almujibul awwal, wanda shine na farko, bi idnillahi ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.